Ɓangaren jam'iyyar PDP mai goyon bayan Ministan Babban Birnin Tarayya, Nyesom Wike, ya bayyana aniyarsa ta tabbatar da sulhun haɗin kai da kuma daidaito a cikin jam'iyyar gabanin babban zaɓen shekarar 2027. Mai magana da yawun jam'iyyar na ƙasa, Jungudo Haruna Mohammed, ya ce bayan da Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Ƙasa ta fitar da jerin 'yan takarar jam'iyyar na shugaban ƙasa da na majalisar tarayya, hakan ya kawo ƙarshen jita-jitar cewa PDP ba za ta tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2027 ba. Ya ce jam'iyyar ta miƙa hannu ga ɓangaren da Kabiru Tanimu Turaki ke jagoranta da kuma sauran mambobin da ke ƙorafe-ƙorafe, yana mai jaddada cewa haɗin kai shi ne ginshiƙin dawo da martabar jam'iyyar. Jam'iyyar ta kuma bayyana farin ciki da fitar da sunayen Farfesa Sandy Onor a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa da Alhaji Babangida Umar a matsayin mataimakinsa. Haka kuma shugabannin jam'iyyar sun yaba wa Hukumar Zaɓe ta Ƙasa, ɓangaren shari'a da hukumomin tsaro bisa abin da suka bayyana a matsayin adalci da bin doka wajen gudanar da ayyukansu. Jam'iyyar ta ƙara da cewa ƙofarta a buɗe take ga dukkan tsofaffin mambobi da sababbin masu shiga, tana mai kira da kowa ya haɗa kai domin ƙarfafa jam'iyyar kafin zaɓen shekarar ta 2027.
Hukumar Yaƙi da Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya (NDLEA) ta ce ta daƙile wani yunƙuri na safarar hodar iblis zuwa ƙasashen China da Italiya, bayan jami'anta sun gano ƙwayoyin da aka ɓoye a cikin turmin gargajiya da kuma a wata jaka da aka shirya fitarwa ta wani kamfanin jigilar kaya a Legas. Hukumar ta ce hodar iblis ɗin da ake yunƙurin fitarwa zuwa China ta kai giram 250, yayin da wadda ake son aikawa Italiya ta kai giram 500. NDLEA ta ce jami'anta sun gano kayan ne a wani bincike da suka gudanar a ranar 30 ga watan Yulin shekarar 2026. A wani samamen na daban a jihar Ribas, hukumar ta kama wani fitaccen dillalin miyagun ƙwayoyi mai suna Ugochukwu Okonkwo, mai shekara 38 a yankin Eagle Island da ke Fatakwal. An ce an same shi da tabar wiwi, hodar iblis, methamphetamine, tramol da kuma siruf ɗin codeine. Haka kuma a jihar Anambra, jami'an NDLEA sun tare wata mota ɗauke da kwalabe 26,000 na siruf ɗin codeine tare da cafke direbanta. Haka kuma hukumar ta ce ta kama wani mutum mai shekara 27 a jihar Zamfara da ƙwayoyin tramol 7,400 da ake zargi an tanade su ne domin kai wa 'yan bindiga. Aƙalla mutane 12 ne suka mutu, shida daga cikinsu 'yan bindiga suka cinna musu wuta inda suka ƙone su ƙurmus, bayan da 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen Lajinga da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Rahotanni daga ƙauyen na cewa maharan sun mamaye garin da misalin ƙarfe 11 na dare a ranar Asabar, inda suka share kusan sa'o'i ba tare da jami'an tsaro sun kawo ɗauki ba. Wani mazaunin garin ya ce mutum 11 daga cikin waɗanda abin ya shafa sun mutu sakamakon raunukan harbin 'yan bindiga, yayin da wata mata da aka sani da Agada ta mutu bayan ta sha wahala a lokacin harin. A cewarsa, an ƙona mutane shida da ransu bayan da 'yan bindigar suka kewaye wani ɗaki da suka fake. Wani mazaunin garin wanda ya shiga aikin 'yan banga na yankin a daren harin ya ce suna kula da makarantar firamare da ƙauyen lokacin da 'yan bindigar suka kai harin. Maharan sun samu nasara kan 'yan banga a wannan hari bayan da suka ajiye ɗaya daga cikinsu ɗauke da bindiga da kuma ke buɗe wuta kan mai uwa da wabi, yayin da sauran ke shiga gida-gida wajen neman dabbobi da kayan abinci. Mazauna garin sun ce ba za su iya tantance ainihin adadin mutanen da aka sace nan take ba, suna bayyana cewa duk da cewa an kwashe mazauna ƙauyukan da yawa, wasu musamman yara daga baya 'yan bindigar suka saki. Mazauna garin sun yi kukan cewa duk da harin da ya ɗauki kimanin awanni 4, babu wani jami'in tsaro da ya zo gurin.
Ɗaruruwan al'ummar yankin Tigray da ke arewacin ƙasar Habasha sun tsallaka zuwa maƙwabciyar ƙasar Sudan domin tserewa daga sabon rikicin da ya sake ɓarkewa a yankin. Rahotanni sun bayyana cewa wannan kwararar 'yan gudun hijira ta zo ne a daidai lokacin da Sudan ke fama da mummunan yaƙin basasa tsakanin sojojin gwamnati da dakarun Rapid Support Forces (RSF), wanda ya fara tun a watan Afrilun shekarar 2023. Wani jami'i daga ƙungiyar Tigray People Liberation Front (TPLF) ya bayyana cewa an gwabza faɗa mai tsanani tsakanin sojojin Habasha da mayaƙan Tigray a yankin Shararina, kusa da kan iyakar Sudan. Ya ce an yi amfani da manyan makamai da kuma jiragen sama marasa matuƙa wajen kai hare-haren. Jami'an tsaron Sudan da ke garin Hamdayet da ke kan iyaka sun tabbatar da cewa mutanen da suka tsallaka sun haɗa da fararen hula da kuma wasu mayaƙan da suka samu raunuka sakamakon rikicin. Hukumomin lafiya da ke wata cibiyar kula da marasa lafiya a yankin sun ce ana ci gaba da ba da agajin gaggawa da kula da waɗanda suka jikkata. Haka kuma mazauna yankunan kan iyakar Sudan sun ba da rahoton jin ƙarar fashewar abubuwa masu ƙarfi da kuma ci gaba da jin harbe-harben bindigogi daga ɓangaren Habasha, lamarin da ke nuna cewa rikicin bai lafa ba. Gwamnatin Spain ta gina katanga mai tsawon mita 500 a iyakar tekun da ke tsakanin yankinta na Ceuta da ƙasar Morocco bayan da dubban baƙin haure suka shiga yankin a farkon makon nan. Firaministan Spain Pedro Sanchez ya bayyana cewa an dawo da cikakken iko kan iyakar Ceuta tare da alƙawarin ba da agajin jin ƙai ga waɗanda suka shiga ƙasar kafin a mayar da su ƙasashensu. A halin da ake ciki, shugabannin Tarayyar Turai sun yi kira da a ɗauki matakin bai ɗaya domin shawo kan matsalar kwararar baƙin haure, tare da buƙatar a gudanar da taron gaggawa na ministocin harkokin cikin gida na ƙasashen ƙungiyar domin tattauna lamarin. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da dakatar da shirin kai sabbin hare-hare kan Iran domin baiwa ƙoƙarin diflomasiyya damar samar da mafita ga rikicin da ke tsakanin ƙasashen biyu. A cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Truth Social, Trump ya bayyana cewa dakatar da hare-haren na da sharaɗi a cimma yarjejeniyar zaman lafiya cikin gaggawa. Ya ce sojojin Amurka suna cikin cikakken shirin ko-ta-kwana idan buƙatar ɗaukar matakin soja ta taso, amma ya ƙara da cewa Iran da wasu ƙasashen yankin sun buƙaci Washington ta dakatar da farmaki saboda an riga an samu muhimman ci gaba wajen tattaunawar sasanci. A nasa ɓangaren, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya yi gargaɗin cewa Tehran za ta mayar da martani mai tsanani idan Amurka ta sake kai mata wani hari. Rahotanni sun kuma nuna cewa Yarima mai jiran gado na Saudiyya Mohammed bin Salman ya tattauna da Shugaba Trump tare da bayyana damuwarsa kan yiwuwar sabbin hare-hare da za su iya ƙara rura wutar rikicin Gabas ta Tsakiya. Ya kuma buƙaci a warware taƙaddamar ta hanyar tattaunawa da diflomasiyya maimakon amfani da ƙarfin soja. Masu sa ido kan harkokin siyasa na ganin wannan mataki na iya buɗe sabon babin tattaunawa tsakanin Amurka da Iran, tare da rage fargabar ƙara taɓarɓarewar tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya.